Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ta Mai Gari, wanda Khadija Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A yau za mu tashi ne a inda dare ya yi ɗan kusan ƙarfe 1 da wani abu ake nema. Kasancewar zafi ake yi sosai duk da AC da ke kunne da fanka. Hakan bai hana Mami jin zafi ba, a cewarta. Don haka ta fito falo ta ɗan kishingiɗa har barci mai nauyi ya ɗauke ta. Dije da saboda abin da ke ranta baccin ma ta kasa yi, saboda haka ta fito cikin sanda don sam bata lura da Mami ba, sai da ta ji munshari. Alhamdulillah ta faɗa a ranta, inda direct ta nufi ɗakin Mami kai tsaye ta shiga bincike ko'ina, inda tana buɗe wata handbag ɗin Mami ta yi tozali da kuɗi rafar 'yan dubu-dubu. Dariya ta inda ta ɗauki ɗauri biyu ta sa kai ta fice tana dariya. A ranta tana ƙissima diramar da za a yi gobe. Ni ko na ce su Dije an fara ɗan hali ne ko kuma me? Tun da asuba da Dije ta yi sallah ta fito falo ta zauna tare da tsintsiya a hannunta da mofa da ke cikin bucket da ruwa, tana nan zaune da ta ji kamar motsi sai ta miƙe da sauri ta fara shara. A haka har Mami ta fito shirye cikin shiga ta alfarma, da alama fita za ta. Tun da Dije ta ji motsi ta miƙe ta fara shara, tana yi tana sharar ƙwalla kamar wadda aka ce wa ubanta ya mutu. Mami ce ta kalle ta cike da mamaki ganin yadda ƙwalla wata ke bin wata, ta ce, "Ke, ke kuma uban me ya same ki kike shara kina kuka kamar wadda aka sa dole?" Banza Dije ta yi da ita ta ci gaba da yadda take yi, duk da ta ɗan soma gajiya. "Ke ba magana nake miki ba, don iskanci, wallahi zan ci ubanki, kin ji ni da 'yar iskar yarinya." Ba tare da Dije ta ɗago ba ta ce, "Ke ma zai fi miki kyau ki fara kuka tun yanzun, don ni na kusa gama nawa." Cikin rashin fahimtar maganar ta ce, "Ban gane ba." "Kin kusa mutuwa." "Mami, shi ya sa nake kuka." "Ki ji ni da 'yar butar uba, ubanki ne ke kashewa da za ki kalle ni ki ce na kusa mutuwa? To a ina kika sani?" Juya baya Dije ta yi ta ciro haƙoran robar da ta siyo masu kamar na horo na wasan yara ta sa, wanda tun jiya ta so tsorata Mami da shi da dare, amma da ta samu kuɗin da ta je nema kawai sai ta fasa ta bar ta ta huta yau sai gobe. "To ko ke mayya ce, wallahi kin yi kaɗan ki ce zan mutu yau. Ki ji ni da shegiya? Ki juyo ki kalle ni ki faɗa min mana in daki bakinki sai haƙoranki sun zube." Juyowa Dije ta yi suka yi ido huɗu da Mami. Wata razananniyar ƙara Mami ta saki yayin da ta yadda jakarta ta nufi ɗaki. Amma ina, Dije ta ci mata ta riƙe mata ƙafa. Rintsa ido Mami ta yi ta shiga ihu iya ƙarfinta, yayin da Dije ta yi saurin cire abin da ta sami damar yin magana. "Ki cire min haƙoran mana ko kin fasa?" "Inna lillahi," cewar Mami ta faɗa da ƙarfinta. Basira da ta ji ihun Mami ta leƙo, amma ganin Dije a tsaye ga Mami ta ƙure da bango ya sa ta fahimci Dije ta fara aikinta kamar yadda ta ce. Don haka ta saɗaɗa daga gefe tana kallon yadda za a kwashe. Su kuwa su Habu direba da mai gadi sun jiyo ihu amma ba su da tabbacin daga inda ya fito. Don haka suka baza kunne don jin inda zai ƙara fitowa. Jin shiru ba a kuma yi ba ya sa suka ƙara mai da hankali ga hirarsu. In ban da rawa babu abin da jikin Mami ke yi yayin da take ta tuna da mafarkin da take yawan yi a kan Dije. Ashe yarinyar dama garken aljanu ne a kanta, shi ya sa ta addabi rayuwar kowa kenan. Duk irin tsarin da take sha na mayu da aljanu ga shi bai yi aiki a kan wannan yarinyar ba. Yau abin ya zo kanta sam ta kasa ɗagowa ta kalli Dije. Ita ko Dije hakan ne ya ƙara ba ta dama ta ƙara maƙe murya, ita a dole jinsin aljanu. Ni ko na ce Dije ina tausaya miki ranar da dubanki za ta cika. Kin ce za ki cire min haƙora, to ki tashi ki fara aikinki mana. Dan kin san sai kin nemo katafila wajen ɓaɓɓaƙo shi. To kada ki ɓata shekaru kina yi, gara ki fara da wuri. Zan tausaya miki in rangwanta miki albarkacin kina matsayin uwa ga masoyiyarmu. Don haka bari na sa a kawo miki kayan aiki irin namu. Za su duk da bai zama lallai ki iya ɗaga wasu daga ciki ba, amma zan taimaka miki don cikar burinki. Wallahi ni ba ni da wani buri a rayuwata, cewar Mami. Baki na rawa idonta rufe ta haɗa hannu biyu gaban Dije.
Ni da kike gani na tun ina ƙaramata burina bai wuce in yi aure in haifi yara biyu ba. Kuma Allah ya cika min, bayan wannan yanzu ba ni da wani kuma. A'a, kina da shi mana. Wallahi ba ni da shi. Karima, kina fa da shi. Ranku ya daɗe, don daga jin muryar nan wallahi kun fi dubu. Don haka ku yadda ba ni da shi. Mun ce kina da shi Karima. Dije ta faɗa cikin ɗaga murya. Ai Mami bata san lokacin da ta tuma a ƙasa ba, ta yi rubda ciki ta saki kuka. Wanda in bata manta ba ko kar ta yi ƙarya, da sai ta ce marabinta da kuka tun na amarci. Amma yau ga ta tsofa-tsofa da ita an saka ta kuka. Wayyo ita Karima. Muryar Dije ta ji tana faɗin, ba ma son musu, a iya binciken da na yi, mun gano kina da manyan burika a rayuwarki, ciki har da korar uwar ɗakinmu daga gidan nan. Ni ɗin banza, ni na isa in raba hanta da jini? Ai Khadija ta fi kowa cancanta da zama a gidan nan. Ni duk duniya akwai yarinyar da nake so irin ta? Ƙarya muka yi miki kenan. Wallahi ko uban ubana bai isa ya ce kuna ƙarya ba. Ku da a halittar ku sam ba ku san wani abu wai shi ƙarya ba, ta yaya zan ce kuna ƙarya? Ai ban isa ba. Ta ƙarasa maganar tana mai jan majina da matso hawaye. To tun da kin san haka, me yasa kika shiga shirgin da ba naki ba? Mun so mu sauƙaƙa miki shi yasa muka sa ta koma gidan 'ya'yanki. Amma kika san yadda kika yi kika dawo da ita nan. Wannan ma bai ishe ki ba, wato sai da kika hana mai gidan biya mata buƙatar da ta tambaya, alhalin ke ba yi mata za ki yi ba. Wallahi yasin kwaran kwatsa kin ji na rantse ba laifina ba ne. Dawowarta gidan nan wallahi sharrin yarana ne. Dan dama shi Habib tun yana shan nono na fuskanci bai da son mutane, shi kuwa Nasir tsegumi. To yawan tseguminsu ya sa na ce ta dawo gida. Kuma kin ga abin Allah sai ya haɗa su da munafukan mata. Wallahi ba yin kaina ba ne, su suka dinga zuga mazan. To dama abu ya tadda hali, musamman Nasir da Yusra, sarakan munafurci. Su suka ƙara iza wutar. Duk da na san gaskiya na san Khadija ba ta da fitina. To saboda ba na son sunanta ya ɓaci shi ya sa na je na taho da ita. Kuma batun Alhaji da na ce kada ya ba ta kuɗi, wallahi ni na yi niyyar yi mata komai da take buƙata. Don yanzu haka ma can na yi inda zan gwangwaje ta da kaya na alfarma, inda nake son ta fi amaryar ma haɗuwa da tsari. Don kun san Khadija ba baya ba wajen kyau, sannan ga ya isa haka. Amma kin makaro, don yanzu haka har su Akuyatu waɗanda muke cousin da su sun ɗauki wani abu a jakarki. Yanzu za su tafi su domin almajiranmu sun cika ƙofar gidan nan. Cikin Mami ne ya ba da ƙu, wata muguwar gudawa ta taso mata. Jin wai an kwashi kuɗi a jakarta za a raba wa almajiran aljanu. Wayyo ta shiga uku. Bata ankare ba ko ta ji ta jiƙa wandonta da ɗan ƙaramin zawo. Jin ɗoyi-ɗoyi da Dije ta yi ya sa ta faɗin, warin me nake ji haka? Ta faɗa tana toshe hancinta. Mami da ta tabbatar ba ko tantama zawo ta yi ya sa ta faɗin, wallahi ina ga jaɓa ce ko ɓeraye suka yi tusa a store. Duk da zuciyarta na rawa ta faɗi hakan. Don ta san sun gama sanin me ta yi, amma bari ta yi ƙaryar kare kai. Allah ya sa kada su gano. Muryar Dije ta tsinkaya tana faɗin, wato zawo kika yi kenan. Ba laifi. Ai abin ya ba da kalar tusar ɓera da ta jaɓa ta haɗe da zawonki. To yanzu kin ga an ce akwai sauran almajirai kusan miliyan 3 ba su samu sadakar ba. Kuma sun ce suna nan ba inda za su su ma sai an ba su. Don haka yanzu muna neman izininki, ki ba mu wannan da hannunki mu je a ba su, a ba su haƙuri. Mami da ke duƙe wani kuka ta fashe da shi, don a rayuwarta ita mace ce mai son kuɗi. Ta yaya za ta iya raba wa aljanu sama da miliyan 3 kuɗi? To ai ko bil'adama ne ba ta da wannan zarafin bare jinnu. Har yanzu kanta duƙe yake ta kasa kallon Dije. Don wannan haƙoran da ta gani tun farko sun razana ta. Don girman Allah ku yi haƙuri, wallahi ba ni da wannan arzikin. To ba dama. Kin ce uwar ɗakin ku za ki je ki siyo wa kaya ba? To ki bayar da su a yi sadakatu jariya. Banda abinku ba kwa so uwar ɗakin naku ta fi ta kowa ne? Mu kike tambaya? Ni na isa in tambaye ku? Wallahi su fitar baki. To mun ji, mu dawo kan maganar mu. Kin ce ke kina son Khadija. To me yasa ba kya son dangin mijinki? Waye ya ce ba na son su, mutanen kirki irin wannan? Ai ni na fi kowa sa'ar dangin miji, ko in ce 'yan uwa ma. Kin faɗa ba daidai ba, cewar Dije da ta gaji da tsayuwa ta zagaya ta zauna kan kujera. Mami da take jiyo muryar ɗan nesa da ita ya sa ta ƙara hautsinewa, don duk a tunaninta wani salon ne. To kin san kina son su, me yasa ba kya zuwa inda suke? Kullum kike ƙyamar su sannan kina.
Wallahi a cikin satin nan nake shirin zuwa. Dan dama can ina tunanin farraƙu aka yi mana tsakaninmu, amma yanzu ya karye ga dukkan alamu. To mun ji, amma ba mu yarda ba. Tana shirin sake magana suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Da sauri Dije ta ce, kin yi baƙi, 'ya'yanki sun zo gaishe ki. Mu za mu wuce mu bar ki da uwar ɗakinmu, amma an jima za mu dawo. Ta miƙe ta nufi ƙofa ta buɗe duk da zuciyarta na raya mata ta yi sakin layi da ta ce yaran Mami ne bayan ba ta da tabbas. Su ɗin ne kuwa, inda cikin sakin fuska ta ba su guri suka wuce ta shiga gaishe su. Mami da ta miƙe tana ta ƙoƙarin kintsa fuska da son shiga ɗaki don wanke jikinta, ta ga shigowar su Habib take ta ƙara yarda da lamarin. Tana gab da shigewa ɗakin ta tsinkayi muryar Habib yana faɗin, a'a, Mami lafiya kuwa na ganki haka? Hmm, kai dai bari kawai. Ta faɗa tana mai kallon inda Dije ke zaune. Wadda ta ɗago ta kalle ta ce, la, Mami me ya same ki haka? Ni ma fa yanzu na lura. A falo nake yi, a folo nake yi, ta faɗa tana mai tafiya da baya da baya don kar su ga shatin kashin da ke jikinta. Ikon Allah. Folo Mami, tun yaushe? Kai ni ba na son jarabar magana, ku jira ni ina zuwa. Ta faɗa tana mai afkawa ɗaki. Tana shiga ta rufe ƙofar nan ta shiga tsinewa aljanun Dije albarka. Nan ta shiga tsinewa aljanun Dije albarka tare da fargabar bata san ko nawa suka ɗauka a jakarta ba. Suka ba wa musakan aljanu to in ma ba son zuciya irin na jinni ba, su da suna iya zuwa banki su ɗibi wanda ransu ke so, amma wai su tsaya ɗibar nata don su raba wa wasu don salon mugunta. Da an yi magana yanzu haka su ce ba sa cin haram. Ta jima tsaye tana tsinewa Dijen tare da ninkin tsanarta a zuciyarta. Ji ta yi kamar an taɓa ƙofar. Ai a sukwane ta afka toilet tana shiga ta faɗa a fili. Allah ya isa tsakanina da ku. Wannan wace irin jaraba ce? Yanzu wato dama yarinyar nan iyayenta sun san tana da fasinjoji shi yasa suka kaɗo ta nan? Shi yasa ashe yaran nan suka rinƙa roƙata in zo in ɗauke ta? Ashe su kaɗai suka san azabatul ular da suka sha. Ni ga shi an gana min azabatul ula ban ji ba ban gani ba. Kawai dan na hana a bata kuɗi to wallahi da sake. Gurin malam zan tafi ya bani tsarin kar ta san kar in zo in gama da shegu za ki gane kurenki ne. Tana yi tana wanke kashin jikinta. Yanzu dubi ki ga marabina da in yi kashi a wando tun na yaye. Amma yau ƙiri-ƙiri an sa ni na yi. Allah ya isa wallahi. Da haka har ta gama ta kintsa jikinta cikin ɗan haɗe rai ta nufo falon. Dan ta ma fasa fitar kuma yanzu tunda aljanun sun sauka uwar yarinyar za ta ce. In ya so ko sun dawo ta ba su haƙuri. Duk da ba ta fatan su dawo ɗin don wannan haƙoran da ta gani in ba ta yi ƙarya ba za ta iya cewa sun yi hauren giwa. Ƙarasowar ta falon ya yi daidai da shigewar Dije ɗakinsu, inda su Habib suka ɗau inda su Habib suka inda su Habib duk Ƙarasowar ta falon ya yi daidai da shigewar Dije ɗakinsu, inda su Habib suka duƙa suka gaida mahaifiyarsu cikin girmamawa ta amsa tana mai tambayar su lafiyar matansu. Duk suna lafiya suka amsa. Yayin da ta lura da yanayin Nasir yana ta fara kamar mai tallan haƙorin Makka. Cikin kulawa ta ce, Nasir ya aka yi na ganka kamar cikin farin ciki? Ƙara faɗaɗa fara'arsa ya yi inda ya shiga sunkuyar da kai sannan ya fara magana. Dama jiya ne Yusra ta yi zazzaɓi. To shi ne na yi mata test sai na ga tana da juna biyu wajen 3 months. Kai don Allah da gaske kake wannan maganar? Wallahi kuwa Mami da gaske. Kai alhamdulillah amma na ji daɗi wallahi. Yanzu ya jikin nata? Ai ta samu sauƙi sai abin da ba a rasa ba. To ka kula da ita sosai. Ko in zo in ɗauko ta ta dawo da zama. Kai gaskiya na yi farin ciki. Ni Karima yau zan ɗauki jikana. Kun san an ce abin cikin ƙwan ya fi ƙwan daɗi. Kai kuma fa ba wani labari ne? Ta tambayi Habib wanda a da sam baya buƙatar matarsa ta haihu yanzu. Amma ya rasa dalili tunda Nasir ya faɗa mishi matarshi na da shigar ciki, shi ma ya ji yana son hakan sai kuma ya ga Mami ma ta nuna farin cikinta. Don haka zai so ya ga yadda za ta yi idan ya ce Sajida na da ciki. Tunanin me kake yi ne? Mami ta katse shi. Ni dai Mami tukunna dai a taya mu da addu'a tunda kin ga auren ba wani daɗewa ya yi ba da har za a ce an damu. Ka ci gidanku. Auren naku ne ba a daɗe ba. Aure yanzu da wata 9 cikin na 10 an haihu amma ku ga ku nan kuna neman tasamma shekara amma ka ce min wai ba ku daɗe ba.
Kai dai ka biye ma tsarinku na 'yan zamani da kai da wannan guzumar matar taka. Da kun haƙura ma kun gwada yin test ka tabbatar ko tana haihuwar in ƙwayayen ba su bi jinin al'ada ba. Don wannan daɗewar ba aure ai ba fa'ida ba ne. Yanzu dai ka gani a kan kunnenka za su samu ƙaruwa su bar ku abin haushi kuna ji kuna gani. Sun zama su uku sun samu ribar aure ku kuwa kuna nan kuna kayan kashi kuna daɗa tsufa. Ba gara ku yi mai dalili ba. Haka ta dinga zazzaga masifa har ta gaji ta yi shiru, inda daga ƙarshe suka ce za su tafi. Ƙiri-ƙiri ta ce ya tsaya ta yi ma Yusra wani abin ya tafi mata da shi. Ta san masu ciki da kwaɗayi. Haka suka zauna zaman jira. Habib kam ya cika iya cika. Ya ƙudurta a ranta insha Allahu daga yau zai fara bita har sai Sajida ta samu ciki. Sun jima zaune kafin Mami ta fito ɗauke da basket da kuloli niƙi-niƙi. Ta ce kuma ba ta ce a ba wa ciki ka sayar ba. Nan suka mata sallama suka tafi tana ƙara jaddada Nasir ya kula da Yusra. Ba yadda Mami ta iya haka ta cire kuɗi ta saya wa Dije duk abin da ta alƙawarta wa su Arwanatu. Bayan ta dawo ta kira Dije ta ba ta. Dije na tafiya ta kife a gurin ta fashe da kuka. Tana ta tsine wa su Akuyatu. Ita ko Dije rai fes hidimar da ta shiga yi. Inda Mami ta shirya ta tafi ƙauye da ƙyar ta yi kwana ɗaya ta dawo. Ba ƙaramin mamaki suka yi ba da ganinta. Duk da ta ɗan taɓa halin amma ba kamar da ba. Su Dije biki ya yi biki inda aka sha shagali. A nan wani abokin ango ya ga Dije ya nuna yana son ta. Kasancewar ba ta taɓa yin soyayya ba, ba kuma ta da niyyar yi ya sa ta ba shi haƙuri. Amma ya nace dole ta ba shi lambarta. Wai su dinga gaisawa. Tsabar nacinsa ya sa Dije ta ba shi lambar. Bayan biki an yi an tashi lafiya sai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya amin. Tun ranar da ya zo mata da batun son su haihu ta shiga tashin hankali matuƙa. Domin dama ba fa wai ra'ayinta ba ne ƙin son haihuwar ba. Illa gwajin da ta yi kafin aure an tabbatar mata mahaifarta ba ta da ƙwarin da za ta ɗau ciki. Ta rasa yadda za ta yi ta sanar da Habib ga shi tana mugun son shi. Shi ya sa ta nuna masa ba ta son su haihu da wuri su mori rayuwarsu. Ta yi hakan ne don idan ya fara mata maganar haihuwa ta nuna masa shan maganin da take yi ya yi mata illa. Ta san zai tausaya mata tunda da shi ake jin daɗin. Amma sai ga wata sabuwa wai yana son su haihu. Ta yi ƙarairayin, ta yi kissar, ta yi amfani da yaudararrun kalamai. Amma ina ta ga sam wannan lokacin sun ƙi aiki. To ina mafita? Laila ita ta faɗo mata a rai. Da sauri ta ɗauki wayarta ta kira ta sai da ta kusa tsinkewa sannan ta ɗauka. Bayan sun gaisa ta sanar da ita tana son ganin ta. Wa? Ni a gidanki? Ba ma ni da hankali kenan, kin manta artabun da aka yi kenan? Ke dalla ta bar gidan wannan an rufe shafinta, ke dai ki zo kawai. Wallahi ina son ganin ki. In fa ina tsoron 'yar walimar nan na gidanki, ko suna nan har yanzu ba su gama ba. Ke ban son iskanci, suna nan har yanzu muke zaune lafiya, ke dai ki shigo don Allah. To shi kenan zan shigo anjima. Ok sai kin zo. Nan ta yanke wayar tare da ƙara faɗawa duniyar tunani ko za ta samu mafita. Sai da ta gama jin bayaninta kafin ta ɗago ta kalle ta. Wallahi Sajida kina bani mamaki wani lokacin. Wai duk ina basirarki take tafiya ne? Duk ina kissa da ƙisisina da na san ki da su? Na san ke ba boka ba malam amma Allah ya yi miki baiwar sanin hanyoyin sarrafa ɗa namiji. Shin ɗan wannan matsalar ne za ta gagare ki magance ta? Laila kenan ba za ki fahimta ba. Wannan karon Habib ba ki ga yadda ya nuna min ba. Ina shawo kan shi a kan komai cikin sauƙi amma wannan karon abin ya ƙi. To ai wannan mai sauƙi ne. Ki nuna masa kawai kin amince kun daina tsarin iyalin amma ai ya san Allah ke bayarwa kuma lokacin da ya so in ya ga baki samu ba sai ki nuna masa illar maganin ne ya sa haka. Haka ne, amma ko kin manta Habib likita ne, likitan ma na mata? Ina gudun kada ya yi bincike ya gano ƙarshen abin ya kwaɓe. To ke tsayawa za ki yi har ya gani ɗin? Ko kina ji kina gani za ki tsaya ya yi miki Ai family doctor ɗinki za ki tasamma ya ba ki fake result ki nuna masa in ya so ya yi ta ba ki magani kina banka. Ina gudun ranar da zai san ba na haihuwa ya yi min kishiya. Wannan abar ita nake tsoro. Ke don Allah ma ki bar wannan zancen. Ai kishiya ke da ita sai a lahira, kawai dai ki bi shawarar da na baki. Ina ga ita ce mafita. Hakan ne, to Allah ya sa mu dace. Amin ta faɗa tana mai ƙoƙarin miƙewa. Bari na kawo miki ruwa mun tsaya zance ban baki abinci ba.
Yawan nacinsa da kiran da yake mata ya sa ta fara saurarar Ishaq. Mutum ne mai sauƙin kai da kuma barkwanci, wasa da dariya. Ita ko Dije ga son zance, da haka ya siye ta ta fara biye masa a waya suna shan hirarsu. Kullum sai sun raba dare, duk yadda ya so ta ba shi dama ya zo gidansu, ƙi ta yi. Hakan ya sa nan ma kullum yake mata magiya, amma sam ta ƙi yarda. Ita ko Mami ta rasa hanyar da za ta bi don ta ƙuntata wa Dije ta bar.
Ta tsani ganinta, amma ta ga alamar yarinyar ta zo kenan. Ko da yadda Alhaji ke nunawa sai dai aure, ai kuwa in kin san wata baki san wata ba, ta faɗa a zuciyarta. Wani tunani ta yi nan ta saki murmushi kafin ta ce a fili. Ta yaro kyau take ba ta ƙarko, daga ke har fasinjojin naki na san inda zan jefa ku. Sai a bi wani sarkin. Mu ma mu huta mun yadda ƙwallon mangwaro. Yau tun safe Mami ta sa aka gyara gidan. Hakan ya tabbatar wa da Dije Daddy na nan shigowa gari kenan. Don haka ita ma ta shiga nata shirin don tana son sanar da shi batun zuwanta gida. Don ya zuwa yanzun ya kamata a ce ta je ta ga iyayenta, don ta yi kewarsu. Shigowar dare Daddy ya yi, don haka ba su samu damar haɗuwa da Dije ba sai da safe. Wajen yin breakfast, wanda yau Mami da kanta ta kira Dijen, sai wani nan nan take yi da Dije. Da wata fara'a, inda abin ya dinga ba wa Dije mamaki. Shi kuwa Daddy daɗi ya dinga ji, ganin yadda Mami yanzu take nuna tsantsar kulawarta akan danginsa, saɓanin da da take nuna tsanarsu ƙarara da ƙyama. Hakan ya sa da ya ga yadda take yi wa Dije da kuma sanar da shi da ta yi wancan lokacin za ta je ƙauye, sai ya ji ya ƙara son ta tare da ƙara ba ta wani matsayi a zuciyarsa. Cikin fara'a ya amsa gaisuwar da Dije ke yi masa, haka ma yayin da Dije ta fara aika wa cikinta ɗa'amin ba kama hannun yaro, don dama Dije fannin girki ba wasa. Ko da suka gama, Daddy ya koma falo shi da Mami suka zauna, ita ma Dije na ƙarewa ta taso ta iso falon ta zauna ƙasa daga gefen Daddy. Ta shiga sanar da shi batun zuwanta ƙauye. Cikin fara'a da jin daɗin maganar tata ya ce, "Kai beautiful daughter, amma na ji daɗi wallahi don ni ma kin tuna min da zumunci. Ai tafiyar da ni za a yi ta, don haka ki fara shiri zuwa next week sai mu tafi gaba ɗaya. Zan yi wa yayyenki magana sai su shirya har matansu a tafi gaba ɗaya." Cikin farin ciki Dije ta amsa da to Daddy, na gode, Allah ya ƙara girma. Amin daughter, sai a fara shiri zuwa ganin mai gari ko? Mami da tun da suka fara magana ta ji ya ce dukansu za su ƙauye ta ji ranta ya ɓaci. Ta ɗago kai tare da faɗin, "Haba Alhaji, ya za ka ce a tafi gaba ɗaya bayan na faɗa maka lalurar da yaran can ke fama da ita? Ka san kuma bai kamata a ce su yi doguwar tafiya ba yanzu. A wakan ne fa ke ma kin kawo uzuri. Wannan ai ba wata matsala ba ce. Su mazan sai a tafi da su tunda dama su zuwan yake kamar wajibi a gare su. Dama dai don matan nasu su je su ga tushenmu ne. To wai zuwan ya zama dole ne? Na ga ita Khadija ya zama tunda ita ce tushenta can, kowa nata na can. Banda ma dai son zuciya da kwaɗayi irin na mutanen ƙauye, ta ya zan haifi ‘ya ƙwaya ɗaya tal a duniya sannan in bari ta yi nisa da ni? To amma mutanenmu musamman na ƙauye sun ɓaci da shegen son abin duniya. Da mutumin ƙauye da noma da kiwo aka san su. Amma yanzu sun sa wa ransu wai su ma sai sun yi boko. To bokon da duk sai ya ishe ki Karima. Cewar Daddy cikin ɗaga murya. Wallahil azim ki kiyaye ni. Cin mutuncin naki ya ishe ni. Da na ɗauka kin shirya kin daina, ashe tuban muzuru kika yi. Ni ban ma yarda da zuwanki da kika yi garin ba. Kwanan baya na san akwai abin da ya kai ki. Ina so ki shiga hankalinki. Ko da na bar ki a baya kina abin da kika ga dama, to ba tsoron ki nake ji ba. Ƙyale ki nake yi kawai don a zauna lafiya. Amma ke na lura kin ƙi ki fahimci hakan, to wallahi ki kiyaye ni. Kin ji na faɗa miki. Faɗa sosai Daddy ya shiga yi, inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Da farko Dije ta ji haushin maganganun Mami, amma daga baya da ta ji yadda Daddy ya fara sababi sai ta ɗan ji sanyi. Mami kuwa laƙwas ta yi don ba ta yi tunanin Daddy zai yi mata magana haka ba. Kallon da ta mayar ga Dije suna haɗa ido da Dije ta zaro mata su tare da ɗan wurƙila su. Sai Mami ta ga kamar abubuwan ne. Ji ta yi gabanta ya faɗi, don haka ta yi saurin kawar da kanta tare da faɗin na shiga uku a zuciyarta. Tsam ta miƙe ta nufi fat ɗinta, Daddy ma ƙwafa ya nufi fat ɗin shi, shi ma aka bar Dije nan. Daddy ma ƙwafa ya nufi fat ɗinsa shi ma, aka bar Dije na muzurai. Ganin haka ya sa ita ma ta miƙe ta yi nata gurin ta fal saboda batun tafiyar ta ƙauye. Tun ranar da ta furta masa ta amince ta daina shan duk wasu ƙwayoyin haihuwa ya saki ranshi.
Inda ya daɗa dagewa tare da bata kulawa sosai, koyaushe yana manne da ita. Wai duk don ta samu ciki. Ita kuwa sai ta ƙara narke masa, soyayya sosai suke sha abinsu. Sosai Nasir ke ba wa Yusra kulawa don har ayyukan gida shi ke taya ta. Tunda tun farko sun haɗa baki da Sajida sun ce ba sa son masu aiki. Ko da Dadi ya kira su ya sanar da su batun tafiya ƙauye, duk ransu bai so ba, amma dole suka amsa masa. Dukansu kamar abin haɗin baki da suka faɗa wa matan cewa suka yi sai sun bi su. Shi Habib bai wani damu ba da Sajida ta ce za ta bi shi. Amma shi Nasir lallaɓa Yusra ya shiga yi, inda Fafur ta ƙi amincewa. Ta ce ita sai ta je tunda ba laulayi take yi ba. Dole ta sa ya haƙura aka shirya tafiyar da ita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel domin ganin shin me zai faru a ƙauye.